In dai Bahaushe ne kai, to insha Allahu nesa ta zo kusa. Duk lokacin da zan gabatar da wani wasa na musamman, na tabbatar daga kusa da garuruwan da suke kusa da Lagos, ba zai wahala mutum ya hauro ya zo ya kalla ba. Unlike Arewa, shows ɗin ma duka local show muke yi wanda babu arrangement mai kyau, babu wani abu na ci gaba a irin shows ɗin da muke yi. Saboda haka a ina ne mutum zai hangi cewa zai iya yin abin da ya dace ya burge kanshi, ya burge 'yan kallo? Lagos. To ba su da gwani, ba su da gwani, ba su da jarumin da za su iya zuwa kallon sa duk lokacin da aka ce an haɗa wani show da artist ɗin gari irin su Wizkid, Davido da sauransu, babu wani ɗan arewa wanda ya amsa sunan ɗan arewa a ciki. Kuma an kwashi lokaci da yawa, shekaru babu ɗan arewa. Da haka wannan gurbin da babu shine yasa na taho garin Lagos domin cike wannan gurbin, ya zama da cewa Hausawan da suke Lagos da wanda suke kusa da Lagos nasu ya zo, wanda za su riƙa jin daɗi a ce idan an je show ba wai waƙoƙi ne kaɗai na Yarbanci ko Inyamuranci ko wani yaren ba, a'a, za su riƙa jin cewa Bahaushe ma gashi ya zo gari, kuma duk inda za a gabatar da wasa an gayyace shi, za mu iya zuwa mu gani. So wannan shine albishirin da nake so in yi wa masoyana, su sha kurumin su kwantar da hankalinsu. Wannan gurbin da suke tunanin cewa babu Bahaushen da zai iya cike shi, to Allah ya kawo Adam Zango. Kuma insha Allah daga yanzu za a fara, dan ma ba a fara komai ba sai yanzu da na zo garin Lagos zan nuna wa masoyana cewa Allah ya bani dama da zan iya nishaɗantar da su, kuma da zan iya taimakawa Hausawan da suke wannan gari waɗanda suke neman taimako idan Allah ya bani sa'a.
Ok, kai maganar wasu mawaƙa na wanda dama a nan yanki suke. Idan na son fuskanta, za ku yi aiki tare kenan?
Eh, insha Allah. A yanzu haka da ka gani nan, abin da ya kawo ni kenan, ina ƙoƙarin in samu contact da aƙalla manyan mawaƙa guda biyar da nake so in yi waƙa da su, bidiyo da kuma audio. So da haka duk connection ɗina da nake da shi a garin Lagos ɗin da abokai da kuma iyayen gida waɗanda za su iya bani gudunmawa, na riga na gama connection, sai dai a fara aiki. Insha Allahu a cikin 2020 zan samu damar yin waƙa da Davido, Burna Boy, Tekno, Lyta, Olamide da kuma Phyno. Ina sa ran insha Allahu duk a cikin wannan shekarar da za mu shiga zan gabatar da waƙoƙi da su. Kuma insha Allahu yadda 'yan arewa suke tunani mutum in ya zo garin Lagos lalacewa zai yi ko kuma zai je abin da bai dace ba, no, ba shine abin da ya kawo ni ba. Don haka su kwantar da hankalinsu. Insha Allahu yadda suka san ni da kamun kai da kuma kiyaye abin da zai jawo wa kaina da kuma iyayena zagi, zan yi ƙoƙari in ga cewa na kiyaye shi. Da haka duk ba ma waɗannan mawaƙan da na lissafa maka ba wai su ba, don na tabbatar da cewa yawancinsu ba su san ni ba. Amma daga lokacin da na gabatar da ayyuka tare da su za su sani, kuma na tabbatar da cewa za su yi sha'awar su ga cewa suna saka ni a cikin irin abubuwan da suke buƙata. Don kamar yadda nake buƙatar Yarbawa da Inyamurai a cikin masoyana, su ma suna buƙatar Hausawa a cikin masoyansu. Idan ka duba za ka cewa ba su cika zuwa arewa yin gabatar da wasa ba, sai dai biki, bikin ma ɗaiɗaiku. So yanzu kuma ga Adam Zango ya dawo kusa da su, wanda ba sai ma sun je arewan ba, sai dai ni idan na ra'ayi in kwashe su mu je arewa mu gabatar da wasa, ko da ba don kuɗi ba, domin ga cewa mawaƙan da ke arewa da waɗanda suke a DJs da sauransu su ma su fara samun connection ɗin da a ce su ma ana damawa da su.
Na'am. To muna ganin cewa kaman yanzu za ka kawo mana Kannywood a Lagos kenan?
A'a, ba Kannywood zan kawo Lagos ba.
Na'am.
Saboda ni yanzu bana cikin Kannywood, ba ɗan Kannywood ba ne ni. Kamar yadda na faɗa tun kusan wata 6 ko 7, na fita daga cikin ƙungiyar Kannywood. Ni yanzu independent filmmaker ne, independent singer, ba na tare da Kannywood. Da haka ba Kannywood zan kawo ba, sabuwar wata masana'antar na waƙa da kuma fina-finan zan rungumo in kawo shi Lagos, wanda ni da kaina na ƙirƙire shi, kuma nake na muka yi ƙoƙarin mun ga cewa mun saka shugabanni. Bana ma cikin shugabanni, amma dai ni na tsaya na registration, na yi duk abin da na yi, muka ɗora wanda muke ganin cewa zai taimakawa 'Yan fim da suke ɓangaren Kaduna har da Kano ɗin ma wasu suna da sha'awar cewa a cikin wannan ƙungiya suke. Don haka ni na kawo wa arewacin Najeriya ne ci gaba wajen yaɗa yaren Bahaushe da kuma al'adar Bahaushe. Amma ba ni da alaƙa yanzu da Kannywood.